Abu ɗaya muke so, babi na 51. Bismillahirrahmanirrahim. Murmushi ne kamar bai girma ba. Idan na kalle shi sai na yi ta yi masa kallon yaron ƙarami, ba wai yaro ƙarami ba. Kawai ina yi mishi kallon matashi haka. Ga iya ɗaukar wanka kamar wanda ya tashi cikin masarautar England. Son gayen shi kamar wani celebrity. Yana son kwalliya. Ya fito kamar wani American a cikin Doom. Rashin sakewar shi da yawan shiru-shiru ɗabi'ar Mami ce, sai dai ita mugun halinta ya lalata mata rayuwa. Zunzurutun kyau ya ɗauko a gurin Hajiya, don duk 'ya'yan Hajiya babu wanda ya ɗauko ta kamar Fafa. Wannan kyan ne yake ruɗar Mami har take jin yaranta wasu ne, ba za su auri mai ƙaramin ƙarfi ba. Na jima ina tunani a kan Uncle, a hankali barci mai nauyi ya ɗauke ni, tare da kifa fuskana a kan shi. Ban san yaushe ya farka ba, amma na ji yana shafa breast ɗina. Buɗe ido na yi cikin barci, sake mai da kanshi ya cikin natsuwa tare da sake ɗaya ya kama ɗaya. Ture kanshi na yi, a madadin haka sai ma ƙara manne min da ya yi. A sannu ya raba ni da night gown duba, tare da sumbatar wuyana. A hankali wani irin shauƙi ya kama ni. Rungume shi na tare da cusa kaina a wuyan shi. A tsorace na ce, "Uncle, don Allah kar ka min haka, ba ni da lafiya, ka bar ni na." Yadda nake in'ina sai da ya bashi tausayi. Ganin zan kuma magana, da sauri ya rufe min bakina da nashi. A hankali yake bin duk wani matakin da na sani sai da ya yi, tare da luguguyta ni. Ban kuma rikicewa ba sai da bakin penis ɗin shi a bakin ƙofar. Ai a razane na sake wani irin ruɗaɗɗen kuka tare da girgiza shi. "Baby, kwantar da hankalinki. Zan miki ba da zafi ba. Zan miki a yacce za ki gamsu ni ɗin ba ni ba ne." Jikina yana rawa na miƙe mishi bakina ya rufe da nashi tare da tura kanshi a hankali. Firgigit na motsa. Sake gwadawa ya na kuma ture shi, shi kuma ya nace sai ya shiga ƙofar. Ƙoƙarin ƙwace bakina nake amma ya riƙe harshena. Yana mini wani irin wasa tare da matse min hannu. Kamar yadda yanayin shi yake da sanyi haka yake tura min a sanyaye. Har rabin saka shiga kuka ne na sake mishi tare da ƙwace bakina. Na rasa inda zan saka kaina. Abin da ya faru yana kuma dawo min. Matse ni ya sannan ya shiga moving a hankali har ya shige ciki. "Sannu baby," iya abin da yake faɗa kenan yana kuma nanatawa. Ƙwalla ne suke zuba daga idanuwana. Rufe idanun na gam, domin ba zan iya jure wannan halin ba. Sosai Uncle yake bi na a hankali yacce kuka san ƙwai. Haka yake yi min komai. Abin da ya ɗauke zafin da nake ji, wani irin daɗi mai haɗe da zafi suka gauraye a lokaci guda. Ban san lokacin da na buɗe mishi ƙafafuwana ba tare da ƙanƙame shi sosai. Ina sauke wani irin kuka. "Yumna, na san za ki yi daɗi, tun ba yau ba nake jin daɗin." Jin haka ya sa ni kiran sunan shi tare da jan gashin kaina ina bincikewa. Rasa bakin magana na tsabar abu biyu sun haɗin min. Ban san lokacin da na nemi bakin shi ba, sabida Uncle ya iya komi. Juyar da kanshi yake tare da zuba min bulalar shi. Daga ni har shi ba mu san asuba ya yi ba, sai da muka ji kiran sallah. A lokacin ya kuma ƙanƙame ni tare da cika min mara da zazzafar madarar shi. A gajiye ya cire kanshi a goshina. Ai kuwa na saka mishi kuka tare da bori ina cewa, "Wayyo Allah na, bana so ka rabu da ni, ka ƙyale ni." Ganin na birkice mishi ya maza ya zare jikin shi a kaina. Kuka nake sosai don ban san wani irin daɗi ne ya ɗibe ni ba. Sai da ya gama cinye ni tsaf sannan na dawo hankalina. Komawa gefe na ina kuka kamar ba ni ce na gama zuba ihun daɗi ba. Sai gashi lokaci guda na birkice mishi. Banɗaki ya wuce tare da haɗa ruwan wanka. Ya dawo ya ɗauke ni. Ina kuka ina bori tare da neman zamewa. A cikin ruwan zafi ya sanya ni na miƙe da sauri. Mai da ni ya sai da ya tabbatar ruwan ya shiga jikina. Sannan ya ƙyale ni na ƙarasa wanka. Ina fitowa na samu har ya gyara gadon tare da ciro min wata doguwar riga da abin sallah. Yana fitowa ya miƙa min, faucewa na tare da sake mishi kuka. "Dama na san ai jikina kake so, ka san abin da ya faru da ni." A rikice ya ƙaraso kusa da ni. "Don Allah baby, kar ki min haka, wallahi ban san ya aka yi ba, na san dai." Wani rikitatten kallo na zuba mishi, lokaci guda ya ƙara ruɗewa tare da neman kare kanshi. Amma ina saka kayan na yi tare da gabatar da sallar. Shi ma yana fitowa ya saka kaya ya nufi masallaci. Kafin ya dawo na kuma gyara kayan.
Ƙananan kayan shi da na gani a toilet na wanke su, don ya shigo ya samu ina wanke banɗakin tas. Jingina ya da jikin ƙofar tare da naɗe hannun shi a ƙirji. Wani irin farin ciki yake ji tare da jin daɗi. Yau ga shi ana wanke mishi kayan shi. Well done, baby. Tura mishi baki na tare da ɗanyen yarinta na ce mishi, babu ruwana da kai, ni ba bebinka ba ne, domin jiya baka tausaya min ba. Shigowa ya zai mun magana na ce mishi, ka manta an yi rasuwa? Da sauri ya juya tare da barin ɗakin. Sosai kuwa na gyara mishi ɗakin shi sannan na fito daga ɗakin bayan na yi wanka. Kafaya na samu tana ƙoƙarin buɗe laptop ɗin shi. Me kike mishi a jikin laptop ɗin shi? A razane ta juya tare da tashin hankali, jikinta na rawa. Buɗe zip ɗin shi ne tare da ciro wata shirt ɗin shi na saka. Sauka cinya ta yi, tsabar tsoro da bala'i ya hana ta magana. Sake gashina na yi tare da goge shi da towel. Ƙofar ɗakin na riƙe tare da nuna mata na ce, fitar min a ɗakin mijina. Wani ɗan iska ne ya kawo ki nan. A hankali na fara tafiya don na nuna mata jiya an yi shagali. A fusace ta yo kaina, juyawa na ina kallon ta tare da zabga mata harara. Uban me na zo yi a ɗakin mijina? Cin abin da ke jikin shi na zo yi. Ai kuwa da gudu ta yo kaina, na daka tsalle na haye gadon tare da ficewa da mugun gudu. Na fita a ɗakin. Ina isa bakin ƙofar na riƙe rigar shi da ke jikina. Na sake wata irin dariya irin ta neman tsokana na ce, jar uba, wannan mijin naki ya haɗu. Rufe fuska na ne wai na ji kunyarta. Buɗe ido na tare da dunƙule hannuna na ɗauki yatsa ɗaya na yi ta turawa. Sannan na fita da gudu na ce, wallahi na ci mijinki daga yau ma na ce ya zauna ba sai ya zo ya ɗauke ni ba. Ni da kaina zan zo idan kin isa ki hana ni. Da gudu ta biyo ni, ni kuwa na ɗauki gorar ruwan da na gani a kan hannun step na zuba, tare da daka tsalle na dira a step na kusa da na ƙarshe. Wawiya tana zuwa na juyar da kaina kawai sai ga 'yar banza ta zame tare da durowa ta ƙasa. Wani irin dariya na sake na ce, wayyo Allah na, sannu zaman 'yan bori kenan, sorry. Sannan na gudu fat ɗin Hajiya. A hanya na saka hijab ɗina ina leƙa falon na same ta da su Kuwaila. Kunya ce ta kama ni. A ɗare na shiga tare da sallama. Basarwa Hajiya ta yi tare da amsawa, da sauri na shige ina sauke ajiyar zuciya. Kayana na ciro bayan na shafa mai. Ina cikin saka zip ɗin rigar na ji an buɗe ƙofar. A razane na juya. Ajiyar zuciya na sake ina cewa, wallahi kin bani tsoro. Na zata waccan matar ce, ya kike? Ke ce zan tambaya tun da gashi nan kin fito daga apartment ɗin oga. Murmushi ne sannan na gama saka 'yan kunne na ina kallon ta na ce, kawai na je na yi mishi gyara ne. Na faɗi haka ina saka hijab ɗina. Shi ya sa na ga kina ɗaga ƙafafuwa da ƙyar ba? Da sauri na kalle ta tare da zare mata idanu na ce, don Allah, an gane ya min wani abu? Gaskiya ga rantsuwa manta kawai, amma duk mai hankali ya ganki ya san agent ya yi amarci jiya. Wai ya aka yi kika je ne don na ga ai jiya jinya kike ko kuma a nan kike? Ke bari kawai, jiya ya kira ni yana kuka, daga nan na gaya mata komai. Dariya ta yi sannan ta ce mu je. Muna fita muna hirar mu. Mun isa fat ɗin da mami take amma ba mu samu karɓar arziki ba, sai ma zagin cin mutunci da aka mana bai dame mu ba, tunda mun fita haƙƙinta. Bayan sati ɗaya muka fara shirin barin ƙasar. Kafin zuwan lokacin na haukata matar shi da salon tsokana, tare da neman magana. Sau biyu tana ganina a ɗakin shi. Ƙarshe haka za ta biyo ni wai za ta dake ni. Na san yacce na wurgar da ita. Na uku ne Allah ya taimaka yana kusa. Ai kuwa ranta ya ɓaci. Mahaukaciya ruwan zafi ta ɗauko a kicin ta yi kaina. Shi ya ƙwace wuƙar daga baya shi na yi mata alamar ya yi amfani da ni da hannu. Kuma ba wai wani abu muka yi da shi ba, kawai tun ranar da na zo ya yi min ban kuma yarda ba. Da tana da lura za ta share shi ne ma. Ajebat ba ta fahimci komai ba sai jarabar kishi. Ni kuwa na shiga zuwa gyara mishi ɗaki da wanke banshot ɗin shi da singlet ɗin shi. Na ji za ka tafi da yarinyar abokinka, to ni dai ban yafe ba idan ka bari wani abu ya haɗa ku. Yauwa yarinyar da take kawo maza gida ita ce za ka zauna da ita. Wai ma tukun haka za ka amshe ta? Nan mami ta shiga yi mishi mugun nufi akan idan ya kwanta da ni. Allah sarki duk ya tsorace da abin da take gaya mishi. Don haka to kawai yake ce mata ba tare da ya ji zai amince ya bi son zuciyar shi ba. Ranar da za mu tafi Hajiya ta bani addu'o'i sosai tare da cewa kar na ji tsoron kowa, gidana daban ne kuma babu wanda ya isa ya min iskanci. Ta yi min addu'a kamar ba gobe. Washegari muka bar ƙasar tare da su.
Tun a jirgi na ga tana min iskanci. Kallon shi ne tare da lalubar wandon shi na taɓo abin, ai kuwa sai da ya zabura. Kishingiɗa ne akan wandon tare da juyawa na kashe mata ido. Kawai nuna mata yacce zan ciro naman wandon na cinye nake. Kasa haƙuri ta yi cikin masifa ta taso da sauri na ƙanƙame shi ina ihu mai cika kunne. Har sai da ma'aikaciyar jirgin ta zo. Nan aka sauya mata guri. Murmushi ne tare da gyara zamana. Kallo na yi cikin natsuwa ya ce, "Ki zo ki same ni a banɗaki." Tura baki ne tare da cewa, "Me za ka min a cikin banɗakin?" Banza ya yi da ni. Sannan ya miƙe zuwa banɗakin. Can ni ma na bi bayan shi. Babu ruwan wani da wani. Ina shiga na ga ya juya min baya. After dress ɗin na cire, wasu munafukan kayan da na saka suka bayyanar mishi. Da sauri ya rungume ni. Juyawa ya saka key sannan ya matse ni bangon yana sumbatar wuyana zuwa ƙirjina. Dama ni ma haƙuri nake amma na yi kewar uncle ɗina. Ciro min Baby J ɗin shi yayi na saka hannuna ina wasa da ita tare da yin sama da ƙasa. Riƙo ni yayi tare da ce min, "Please suck me." Murmushi na tare da kallon fuskar shi na zame a hankali har zuwa kanta. A hankali na shiga lasar ta tare da tsotse ta. Ina turawa har maƙogwaro na kamar zan yi amai. Wayyo Allah na, nan na ga rikici. Nan ina kuma zuƙe shi tare da janyo ruwan da yake a wurin. Na iya shan na wasu ma balle na mijina lokacin ina bariki. Sosai na shiga zuƙe mishi ina yi ina marin fuska na da ita. Sosai nake lasar ta sai da ya ɓarar min da ruwan shi a fuska na. Na janyo tissue na goge jikina tunda ba zai yiwu mu yi wanka ba. Ɗago ni yayi tare da ɗaga ƙafa na ɗaya sama. A hankali ya ɗago ta sannan ya matsar da pants ɗin gefe ya shiga turawa. Zan yi ƙara ya haɗa bakina da nashi. Ƙanƙame shi na yi lokacin da na ji ta jijiyar ta cika ni tam. Ɗaga ɗayar ƙafar yayi ya jingina ni da bango ina saƙale da wuyan shi. Iya gurza ya gurje ni, da ƙyar da suɗin goshi ya sauke ni. Ba wai don ya ƙoshi ba, a'a, sabida sau biyu ana taɓa ƙofar za a shiga ya sauke ni tare da ce min, "Yau kin lakato matana a Abu Dhabi, zan shigo da belt. So nake ki yi min ihu, ta zata bulala nake yi miki, please." Rausaya kai ne bayan na wanke jikina da fuskana na riga shi fitowa. Sannan ya fito yana gyara wuyan rigar shi tare da ɓata rai bayan ya saka gilas. Wani irin jin daɗi nake wallahi, mace ta samu namijin da ya iya sex ta ƙare mata. Ni ɗaya sai sake murmushi nake yi. Riƙe hannuna ya yi cikin natsuwa yana kallon fuska na sannan ya ce, "Kina farin ciki ke? Haka nake son ganin fuskarki kullum cikin farin ciki. Ba na son na ga ƙunci a kan fuskarki. Ki yi haƙuri da yadda rayuwarmu take a juye. Ni dai ina ƙaunar ki sosai kuma ba zan taɓa barin ki ki yi maraici ba. A duk lokacin da kika ga na yi sauya kar ki ɗauka don ba na yin ki ne. A'a, akasin ƙaddarar mu ce, ina son ki da farin cikinki." Ɗaura kaina ne a kafaɗar shi ina sauke murmushi mai mugun.